Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban labarin ku mai suna 'Yar Aikin Karuwai kashi na 29. Awal Asa ke tare da ku, sai ku biyo ni. Ƙarfe 2 na rana aka tafi sallah, wanka muka sake tare da canja kaya. Wannan karan ba makeup, kowacce ta yi yadda za ta iya. Muka fito, na sha shadda dark purple, na yi kyau. Su kuma ankon atamfa suka saka mai kyau, sun yi kyau. Daga nan aka ɗora da kiɗa da rawa tare da sabon liƙi. Babu wanda zai so ya bar wajen nan sai lokacin muka raba waina da miya, aka sake ci da ruwa da lemo. Ba mu ankara ba har ƙarfe 5:30 sai Inna ce ta zo ta ce ‘yan kai amarya sun shirya. Sannan muka tashi daga kiɗa, masu kiɗa suka haɗa kayansu da motarsu suka tafi abinsu, suna murna sun sha kuɗi. A gurguje na yi wanka saboda zafi, na canja cikin net lace fari ya sha haɗaɗɗen ɗinki. Na sha takalmi da jaka fari aka min ɗauri, na yafa mayafi mai kyau fari da adon silba. Turarurruka na shafa wanda kayana komai an tattara su tuni sun yi gaba. Angwayen da suka fara tafiya su aka bawa suka tafi da komai. Dama kayan lefe ne. Wanda na cire kuma Sera ta ninke ta tattara komai a jakata da na zubo kayan sawa na biki suna wajenta. Tsinke namu ba mu bari ba. Jangudu ne ya ce tun da kai amaryar ba addini ba ne, iya ƙawaye ma ai sun isa. Ba sai an sake sake wahalar da ango ba, wata rana idan ta haihu sai a je mata. Inna ta ce hakan ma shawara ce, shi kenan aka fasa. A raina na ce da a ce ina da iyaye dole sai an raka ni ɗakin miji. Amma ya zan yi, haka Allah ya tsara min. Wannan ya sa zuciyata ta karye, na fashe da kuka. Duk sun zaci kukan kai amarya nake yi, suka dinga dariya, 'yar bariki da kuka za a kai ta ɗakin miji. Suna ta tsokana ta. Nawwar ganin ina kuka dariya ta kama shi, ya ce amma yarinyar nan ba ƙaramar 'yar rainin hankali ba ce. Lalle ina ganin 'yar duniya. Ki gama tiƙar rawa, ga ta dama zaman kanta take, ta gama sanin ɗa namiji, me yayi saura? Muna jikin motar da ango yake tsaye mu da ƙawaye na kaf. Inna tana cewa Allah ya tsare kin ji, Allah ya kaɗa fitina, a zauna lafiya, kin ji dai nasihata. To Allah ya bada sa'a, ya bada zuri'a ɗayyiba. Na manta ma kuka nake, na ce amin amin, Allah ya bani mai hankali. Inna sai da ta yi dariya da susta ana ta dariya har angwaye. Inna ta ce aure sai haƙuri, ki yi haƙuri da mijinki. Komai ya ce to ban da musu da gardama da taurin kai. Ba a jayayya da miji, miji ya fi gaban wasa. Nawwar yana gefe ya ce dama ta rena ni kuwa Inna. Inna ta ce wallahi idan kina so ki gama da duniya lafiya, ki bi Allah ki bi mijinki. Yanzu ba da ba ne, ba ki da kamarsa. Yanzu mulkin ki ya ƙare, shi zai haye karaga. Shi zai fara nasa mulkin sai yadda ya yi da ki. Nawwar ya ce ai tuni ma na fara Inna. Inna ta ce lokacinka ne, ban ga laifinka ba ɗan nan, ka yi abinka. Amma mace dai ki sani Rabi ba ta da wani ‘yanci matuƙar a gidan miji take. Ta kalli Nawwar ta ce wallahi kai kuma idan ka zalunci marainiya ubanka za ka ci a wajen Allah. Yo Allah ba ruwansa. Ka kula da ita, ka zama gatanta, ka zama mijin marainiya. Ka ga Allah kai ya damƙawa amanarta, amana fa aka baka. Banda bambanci tsakanin matanka, ka kamanta adalci. Kar ka ji ɗaya tafi ɗaya iya kwanciyar aure ka wulaƙanta ɗaya. Su Sita suka kaure da shewa. Nawwar ya kalli Inna da sauri. Inna ta ce eh za ka zuba min ido, ku maza imaninku a nan yake. Da kun ji ba bayani to mutunci ya ƙare. Abin da kuka iya kenan soyayyar ku kwanciya da mace, ba uwar da kuka iya a nan kuka iya soyayya, musamman Hausawa, sai a lokacin za a fara ina son ki, ba ni da kamar ki, ke ce gwanata, jarumata, dausayin raina. Ke ce tekun zuciyata, ya turmin dakan da ke lugude a zuciyata. Nawwar ya sheƙe da dariyar da bai shirya ba, kowa da ke wajen motar dariya yake, su Siralan har da ihu. Inna ta ce yo ai mun sani, amma zamanin mun yi soyayyar nan, wace tsiyar maza ce wacce ba mu gani ba. Sai kana haihuwa shikenan an juya ma baya, sabuwa ake nema. Allah ya sa kai a kudu kake, Allah ya sa dai ka koyi halin arziki. Dariya na dinga yi a ɓoye cikin mayafi, Nawwar ma dariya ta ƙume shi. Khalil da ke gaban mota da direba sai dariya suke kamar ba gobe. Nawwar ya ce mun gode Inna, za a kiyaye. Inna ta furta ato kun girma dai.
Idan kun gyara ruwanku, idan ba ku gyara ba ruwanku. Inna tana gida tana baccinta. Za mu shiga mota ta ce, "Ban gama ba ke Rabi, na san ki da zafi. Yanzu ba a wa miji fushi, ba kuma a juya wa miji baya. Ke ga ki Allah ya albarkace ki da ido kamar madara, ki dinga sanyaya masa zuciya da kallo. Ke baki san da kallo ma idan mace ta isa sai ta juya miji ba?" Nawwar yana dariya ya ce, "Ban da ni Inna." Inna ta ce, "Wane mutum, ƙarya kake yaro, baka haɗu da tsohon hannu ba ne. Mu irinmu muka sa miji a gaba, ai ya shiga uku." Muka sake kwashewa da dariya, kaji tsohuwa, wa zai kalle ta ma har da yabon kai. Rabi, na ce, "Na'am." "Kuka ba zai fishe ki ba, sai kin tashi sosai, gidan kishiya zaki. Ba a kishin faɗa, duka ko zagi, gasa ake wajen mai gida. Idan ta bashi onga, kayan miya ne dai ko? To kar ki sake ku yi abu iri ɗaya, a'a. Ke kar ki bashi onga, ki bashi madara. Idan ta bashi Milo, ke ki bashi farfesu. Haka ake yin tsere." Nawwar kunya ta kama su, ni kuwa ko a jikina. Na ce, "To Inna." Ta ce, "Yauwa, dare na yi, ku je, sai mun yi waya." Muka shiga mota, kowa ya shiga, direba ya ja mota, dariya kawai muke yi kamar me. Allah sarki Inna, na ba ta atamfa da leshi da sabulai cikin kayan lefena. Sannan na ba ta kuɗi, su ma suka ba ta kuɗi, akwai daɗin zama. Sauran duk sun riga mu zuwa airport, muna zuwa daman jirgi na ƙasa, muka shiga da kayanmu, nan ma an mana pics duk an watsa a media. Har muka sauka lafiya na kira Inna na ce mun sauka, ta mana fatan alkhairi, na rufe mayafina aka kai amarya. Mami da ƙawayenta su uku da maman Khalil da Sufiya a airport suka tarbo mu cikin shigarsu ta alfarma. Sauran abokan ango da ango bayan an sake pics suka tafi, sai Khalil da Nawar suka shiga mota, direba ya ja su zuwa gidan Khalil. Can suka yi wanka a part ɗinsa, suka canza kaya, sannan suka yi sallar magariba da isha. Suka zauna suna kallon pics suna hira da labarin irin daɗin da bikin ya yi. Mu kuwa Mami tana gefe na a mota da sauran ƙawayena a wasu motocin muka nufi gidan Sabarin. Mami a mota tana ta min nasiha sosai akan zaman aure, ƙarshe ta ce, "Don Allah ki faranta wa Nawar, shi ma ya samu farin cikin da duk wani ɗa namiji ke samu. Kar ki biye wa ruɗin duniya da ƙawaye, ki kula da aurenki, ba abin wasa ba ne, shi ne darajar duk wata mace. Rayuwar waje da kika yi wannan ya wuce, da ba yanzu ba ne, a manta da waccan rayuwar. A kama wannan, kin ji Rabi'a? Don Allah ki yi haƙuri da halin kowa, ku zauna lafiya. Kar na ji ba daidai ba." Na ce, "Insha Allah." Mami ta ce, "Ke ba yarinya ba ce Rabi, kin san komai, a kiyaye. Nawar ya nuna miki gatan da ba kowa ne zai iya ba." Na ce, "Na sani Mami, kar ki damu, insha Allah." Ta ce, "Yauwa 'yar albarka. Allah ya muku albarka." A haka muka ƙarasa gidan, an canza tsarinsa gaba ɗaya, komai ya yi sabo, abin ya ba da citta. Sabarin ta tashi a bacci ta yi wanka ta fito falo tana kallon furniture ɗin da aka canza. Komai na gidan an canza, an gyara ko'ina yana ƙamshi. Mamaki ya kama ta, ta ce, "Na san dai an yi wa gidan nan gyara, to waye ya shara da mopping? Ko'ina na ƙamshi." Wayarta ta tuna da ta kashe yau kusan kwana 2, ba ta tuna kowa lokacin da ta sha ƙwaya da yawa. Wayarta ta kunna, ta kunna data, ta shiga WhatsApp. Kawai ta ga status ɗin wasu, wasu sun saka bikin sabo da an kashe kuɗi, musamman dinner ɗin. Ta ga pics far Jamsi ta turo da videos. Ta buɗe, nan ma Nawar ta gani da Rabi'a da ƙawayenta kamar ango da amarya. Pics ɗin maza ta gani a masallaci alamar wajen ɗaurin aure. Sai ga pics ɗin amarya da ango a wajen ɗaurin aure, ga ƙawaye sai rawar DJ. Tana buɗe wani ta ga Nawar ya yi wa Rabi'a kiss kiss a filin rawa suna ruwan kuɗi. An ci uwar naira, ihu ta saki tare da miƙewa tsaye zumbur ta ce, "Na shiga uku na." Guda ta ji a gidan, motoci suna shigowa, da gudu ta faɗa ɗakinta ta cire atamfar da ta saka, ta saka riga da wando, ta ce, "Yau za a kwashi bala'i kafin na sanar da Baffa da iya Mami." Dama ba a samu damar ɗaukar Baffa a pics ba. Shi yana ɗaura aure ya fice ya bar ƙauyen, daga nan ma ƙasar ya bari ya wuce US don kar ma a dame shi. Ya ce wa iya Mami da 'yan uwa da matansa ya tafi US. Su ba su san ma daga wajen ɗaurin auren ya wuce ba. Ya yi haka ne don a ce ai baya gari ma aka ɗaura. Sabarin wuƙa ta ɗauko a kicin ta riƙe tana huci, 'yan kawo amarya suka shigo. Mami ce a gaba sai ƙawaye da kuma su Sera.
Ai Sabarin tana ganin gayyar su Sera sun fi 20 suna guda suna cewa wata rana a zubo mana twins. Wise tana shewa ta ce a bawa ango local government sosai. Yau ango zai ji bambanci, ya samu GRA, masu ƙirji fanko a ja baya. Allah ya taimaki ango an kawo masa mai ƙirji a ciki. Mami kunya ta kama su, gashi sun ƙi yin shiru sai fitsara suke suna cewa a yi magana mu naushi bakin mutum. Da sauri Sabarin ta wayance wukar da ta ɗauko ta ajiye a center table, ta ce daga kicin na fito ina girki, ashe ku ne. Ta juya salin alin ta mai da wukar inda ta ɗauko. Sai ta zagaye ta bayan kicin ta fice waje tare da tare taxi ta faɗa motar ta bar gidan a miliyan. Tana fita a gidan ta fashe da kuka sai gidansu tana yi wa mai taxi bala'i ya yi sauri. Mami ta ce, "Sabarin fito, ina da magana da ku." Shiru shiru Sera ta ce, "Ta gudu fa ta bar gidan nan, na ga fitarta." Mami ta ce, "Allah ya kyauta to." Sama aka haura da ni cikin haɗaɗɗen ɗaki na nima saboda a sama ma part uku ne, part ɗin Nawar, nawa, sai na Sabarin. Kowa sai kallon gidan yake ana yabawa. Dukkan kayan lefena da tarkacen kayana har na gidan karuwai da kayan gyaran jikina duk an kawo suna part ɗina. Su Misha su muka bari tunda ba za su je ƙauyen ba, su suka shirya min komai na part ɗina. Har kayan suka goge suka gyara gidan ko ina ƙalƙal. Dama ɗakin ogan ya saki ba su shiga part ɗin Sabarin ba. Sun sha mamaki irin yadda suke karab-karab a gidan amma ba ta tashi a bacci ba. Ko ina ƙamshi yake na musamman, sun yi aiki babba na gyaran gidan. A gefen bed ɗina na zauna, komai nawa na ɗakin milk and brown ne. Ina zaune mayafi a kaina, sauran suka ce to amarya sai mun zo nan da sati, a sha amarci lafiya. Na dinga musu godiya suka tafi, su mami ma da Sufiya tafiya suka yi, ya rage daga ni sai Sera, Star da Wise. Na cire mayafina muna ta hirar bikin muna kallon pics. Na ce in ya bari na siyi waya zan tura please. Sera ta ce wallahi in dai sun taɓa ki ki kira mu. Na ce ya zama dole, ki kula sosai, kin ga ta fara ɗaukan wuƙa. Kar ta shammace ki, cewar Wise. Na ce Allah dai ya tsare. Sallah na yi abina, suka shiga kicin suka sha madara da lemuka suka dawo, muna zaune har ƙarfe 10. Sannan suka mun sallama za su tafi. Na ce zan yi kuka, kar ku tafi. Muka kwashe da dariya har ni. Na ce sai na bi ku ne. Muna ta dariya. Na ce wayyo Fesnat ya zan yi, tsoro nake ji. Muka fito tare muna ta dariya sai ga Sabarin ta dawo a kwamfam ta ganmu har amarya ta ce ‘yan bariki, ta yi ciki da gudu. Share ta muka yi, amarya ce da rakiya har wajen ƙofar gida. Nawar ne ya ƙaraso da motarsa, da mamaki gilas ya sauke ya musu godiya sosai ya ce a faɗa wa sauran yana godiya, suka ce za su ji. Suka shige napep ɗin da suka kira sai gidan bariki. Ƙirji na dafe na ce Allah sarki kwalta straight o duniya, a shawo walk mai daɗi da ‘yanci. Ai zan dawo ne soon, ana saki na zan dawo, ‘yan uwa ina nan zuwa ba da daɗewa ba. Na ce bye bye straight ina ɗaga hannu. Nawar yana kallo na yana ji tun da a saiti na yake gilas ɗinsa a sauke yake. Kai ya girgiza ya ce in kin gama sai ki koma ko? Ciki na shiga na koma ɗakina da sauri na riga shi shiga. Na zauna saman bed na jawo mayafina na rufe kaina zuwa fuskata na nutsu. Ya shigo lokacin tsaki ya ja ya ajiye min leda cike da nama da abin daɗi. Ɗaya ledar hannunsa ɗakin Sabarin ya nufa. Ya iske ta ta ɗora kai a jikin madubi tana rusa uban kuka, shi dariya ma ta bashi, yaushe ta fara kishinsa. Kafaɗarta ya dafa tare da furta, "Baby na lafiya?" Bai taɓa kiranta da baby ba sai yau. Miƙewa ta yi tsaye zumbur tare da ɗaga masa hannu ta ce, "Dakata malam, me za ka ce da ni? Za ka yi aure ka faɗa min ba za ka faɗa min ba saboda cin amanarka, saboda za ka auri karuwarka. Ai ka daɗe kana cin amanata tun kafin a yi aure. Ka gama da ita dole ka ɓoye min kuma ka je gobe iya mami tana neman ka." Murmushi ya ce kar ki sake kiran matata da karuwa. Ya zama last, idan ba haka ba za ki ga abin da zan miki. Kuma iya mami ta isa da ni ne ba zan je ba, ki faɗa mata. Ki ce na ce ba za a zo ba, duk abin da za ki ki. Aure kuma na ƙara, ke kin isa wace ke sai na faɗa miki. Tun da bacci kika zaɓa ki je ya ishe ki. Ya ja tsaki tare da jefar mata ledar namanta ya fice abinsa. Part ɗinsa ya shiga ya kalli ko'ina kaca-kaca duk datti babu mai gyara masa shi. Ƙyanƙyaminsa ma ya ji, a haka ya yi wanka ya fito ya shirya cikin kayan baccinsa ya kwanta sai bacci.
Ni kuwa ganin ya ƙi shigowa na buɗe na ci abin da zan iya na ajiye sauran. Na yi wanka da brush, na yi shirin bacci cikin gown 'yar guntuwa. Ko cinya ba ta rufe ba, peach. Na yi addu'o'i sannan na kwanta baccin gajiya. Ko farkawa ban yi ba sai asuba. Na tashi ina saman sallaya ya dawo daga masallaci, ya buɗe ƙofata a hankali tare da leƙowa, ya ganni saman sallaya. Juyawa ya wuce abinsa, ban ma san ya leƙo ba. Part ɗin Sabarin ya je ya duba ta tana ta bacci, tashin duniya ya yi ta ƙi tashi. Haƙura ya koma ɗakinsa ya koma baccinsa. Ƙarfe 8 na tashi na gyara ɓangare na ƙalƙal yana ƙamshi. Fitowa ne na gyara ko'ina har falo, dama ba datti saboda jiya an gyara. Masu kula da compound sun yi nasu. Part ɗinsa na shiga yana bacci, toilet na fara wankewa sosai sai da ya dawo yana shining ko'ina. Sannan na kunna turaren wuta na tururi wanda ba hayaƙi yake ba, da ruwa ake haɗawa a kunna sai tururi kawai. Na fito a toilet na hau gyara falon. Tunda na dawo falon ya farka a bacci amma bai nuna min ya tashi ba. Gadon nasa na turawa, na tura yana kai, na kai shi gefe sai na gyara side ɗin sannan na dawo da shi inda yake, da ke kowaye a kai kana danna abu ciki zai matsa da kansa. Sai da na gama gyarawa shi ma ɗakin na haɗa turaren na tururi, na fesa room freshener mai ƙamshin turaren wuta na. Na zo na tattara kayansa kaf, na koma toilet na zuba su a washing machine na wanke su tas. Na je na shanya a waje ta wajen garden, na dawo na iske ya shige toilet, na ce ya tashi. Haka na gyara bed ɗin, na canza bedsheet ɗin sabo mai kyau, wancan na kwashe na kai wa yaron gida na ce ya wanke a injin wanki idan sun bushe ya haɗa da kayan Nawar da ke shanye ya goge, ya ce an gama. Kicin na shiga bayan na gama duk wani gyara na ko'ina sai ƙamshi. Na gaji kawai tea na dafa, na soya dankalin Turawa da ƙwai, na kawo dining na shirya komai, na leƙa zan kira shi. Na same shi yana shafa lotion a bakin ƙofa, na ce na gama breakfast. Na koma ɗakina wanka ne na shirya cikin atamfa super mai tsada, riga da siket. Na yi kyau sosai kamar zan je biki. Fitowa na iske sai lokacin ma ya fito ya zauna a dining, ina ƙarasowa na masa gaisuwar 'yan jagaliya na ce ya ne, ya aka yi ne? Kallo na kawai na furta ina kwana, ka tashi lafiya? Ya amsa min da lafiya, sanye yake cikin ƙananan kaya wasu grey, riga da wando marasa nauyi. Tea ɗin na haɗa masa na zuba masa komai sannan na tura masa gabansa na haɗa nawa ina sha. Yana mamaki na duk surutu na yau ban yi magana ba, ban ce komai ba. Ya buɗe baki zai yi magana wayata ta ɗauki ruri. Murmushi na yi na ɗaga tare da cewa Sirelan. Ta ce amarya, ya aka kwana? Na ce lafiya lau, ku fa? Ta ce lafiya sumul. Ya gajiyar ku? Sai godiya. Ya amarci fa, an sha ƙauna, buri ya cika ko? Ta furta, murmushi na saki haɗe da dariya na ce eh, kin ga da ke virgin ce da yanzu sai mun zo gashi. Wannan dariyar baki isa kin yi shi ba. Na ce to ya za a yi, ina ogan naku, ogana dai ko? Dariya sai ratai tare da furta to ki gaida shi zai ji. Yana zaune yana shan tea na ce Sirelan ta ce a gaishe ka. Ina amsawa ya ce ya na ganki yau haka? Miƙa na da hamma na ce gajiya ce kawai. Rawar da kuka yi ma ta isa ta sa muku ciwon jiki. Na ce mun sha aiki fa mijin Sabarin. Murmushi ya ce mijin Sabarin ko? Na ce eh, ai nata ne, ni da na zo temporary. Haka ne ya furta. Na ce na bar mata kwana na gaba ɗaya har na bar gidan nan na bar mata. Jiya na kwana ɗaya ina ta ƙirgawa kwanakin bari na gidan nan. Kaga dai jiya aka ɗaura kwana ɗaya kenan. Ya ce kin isa ki ce kin ba wata kwanakin ki? Ni fa kin ga ba abin da zan yi da ke hajiya. Na ce ai na sani, ni ma ba so nake ka yi wani abu da ni ba. Yauwa ehe. Sabarin ce ta fito ta sha wanka cikin ƙananan kaya, ta yi kyau. Tana zuwa sabon salo, kujera ta ja ta zauna ita ma tare da furta ina kwana sweetheart. Shi kansa mamaki yayi bata taɓa gaisar da shi ba saboda kar ya disga ta ce lafiya. Ta ja cup ta haɗa tea, dankalin gabana ta sa hannu ta janye saboda tsokana. Ban kula ta ba na daure na share. Tsaki ta ja, wanda ya jawo Nawar ya kalle ta ya kama ta tana kallo na tana hararata. Ta ce ‘yar tsintuwa ma an iya girki, ko a bariki kika koya? Ko da yake an ce karuwai sun iya girki ba. Gashi kin ci sa'a kin auri dadiranki. Nawar ya mata uwar tsawa, murmushi ne na ce ƙyale ta ai gaskiya ta faɗa. ‘Yar tsintuwa ce karuwa a da, amma yanzu kuma matan Nawar dadirona. Na auri mijinki yadda ya narka kuɗi ya aure ni, ke ba haka yayi ba. Kyauta aka bashi ke, liƙa masa aka yi, baya so aka masa auren zumunci.
Kasa riƙe shi kika yi, ya fita ɗaukar karuwa kuma ya same ni. Ya maƙale min da kansa ya gani ya ce ya ji a haka yana so. Saboda idan ba ni to rayuwarsa tana cikin garari. Ke ai kishin banza kike tunda baki san ma menene aure ba. Da wata ce ke jiya a gidan nan ba za ta iya bacci ba yadda muke zinduma ihun daɗin daren amarci. Na tabbata da baki yi bacci ba jiya to da yau gidanku za ki tafi. Amma kina ta shaye-shaye, ta ya za ki sani 'yar ƙwaya, 'yar giya, 'yar koken irinki? Dama wane zaman aure za ki iya? Ai sai bacci ya isa haka, ba na son shirme, Nawwar ya faɗa cikin fushi. Na daki tebul da hannuna na ce ba dai haka take so a yi ba, to mu zuba in dai faɗa ne har da na siyarwa don kutumar don me. Shut up, ya riƙe hannuna ya ce mu je, ba na son rashin hankali. Yana ja ina turjewa ina wutsul wutsul ina furta don ubanki Yusuf, don uwarki Zuwaira munafuka wadda ba su iya tarbiyya ba, sai na ci uwarki. Ja na ya muka haura sama da ya gaji ma ina faman turjewa sai ya ɗauke ni cak. Sabarin ta saki kuka tana furta yanzu ta zage ni a haka banza, uwa ta fa Zuwaira ta ce yanzu ina magana ta naɗa min uban duka ko ta gayyato karuwai su yi min jina-jina, to za ta ci ubanta wallahi na san yadda zan yi tunda a fili ta fi ƙarfi na. To mai sauraro, za mu tsaya a nan sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Awwal Asa nake karanta muku,